أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Litinin, a daidai wannan lokaci, a lokaci na safiya, maudu'i mai muhimmanci, maudu'i mai taken ta'addancin Shehu Tijjani ɗan 419, alherin Shehul Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi ta'ala lahu ɗan albarka. Wannan raddi ce wacce muka kira ta da suna Ar-Raddul Muskit ligauga'i ahlil bida'i ko fi aqwali ahlil bida'i. Raddi ne wanda yake muskit, wanda da ya sa bakin mai hankali cikin mahaukatan 'yan Tijjaniya ya yi shiru, sannan kuma mara hankalin da bashi da hankali a cikinsu inda rabon ya fahimta, Allah Maɗaukakin sarki sai ya fahimtar da shi. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wannan karatu wanda na kira shi da Ar-Raddul Muskit, karatu ne wanda zai ɗauko silsila insha Allahu ta'ala, zai biyo matakalayya idan Allah Maɗaukakin sarki ya ranta mana rai. Kuma dalilin hakan ya samo asali ne saboda yadda wasu suke ta ƙoƙarin sai sun ɓata sunan Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, domin su tabbatar da shehuntakan ɗan 419, shehuntakan matsoraci, Shehu mai gulugulu kenan, Shehu Jaki, Shehu Inyasi. To wajibi ne a shari'ar musulunci mu yi muwazana tsakanin waɗannan al'amura guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ƙoƙarin tabbatar da ƙarya abu ne wanda maƙaryaci baya fasawa. Shi kuma ƙoƙarin tabbatar da gaskiya abu ne wanda dukkanin mutumin da addini ne a gabansa baya gajiyawa akan haka. Shi yasa Allah ya ce bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Sannan wayannan mutanen wanda Iblis ya riga ya gaskata kan minal mu'mini, wayannan mutane hakika Iblis ya riga ya tabbatar da gaskatuwan zancensa a kansu ta fuskan da dukkanin abubuwan da suke furtawa ko da su ambata za ka samu son zuciya ne da kin Allah. To amma tun da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutane hankali da gaskiya, hankali da tantance abubuwa da rariya na tankaɗe abubuwa, to insha Allah ta'ala duk mai neman gaskiya in ya ganta zai ƙoƙari sai ya ɗauka. Muwazana, mizani, sikeli da damu saka tsakanin Shehul Islam Ibn Taimiyya da kuma Shehu ɗan 419 Shehu Tijjani. Domin wannan sikeli da damu saka shine zai tantance mana wane ne wanda ya fi aikin alkhairi a cikinsu, me yasa ɗaya ke samun yabo, me yasa ɗaya ke samun wato ainihin cin mutunci da kuma zagi da la'anta da la'ana a kowane irin lokaci da an ambace shi. Kowanne a cikinsu ba wanda muka rayu da shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu yana neman kusan shekara 700 da rasuwa ko wani abu makamancin haka, kuma fiye da haka. Sheikh wato ainihin Shehu Tijjani dan 49 kenan yana neman kusan shekara 200 ne da ɗori da rasuwarsa, kuma kusan 300 da wani abu. To kowanne a cikinsu tunda bai yi zamani da mu ba, yaya za mu yi mu san shi? Za mu san shi ne ba ta fuskan ƙarerayin da daka fito kai ba, kowanne za mu tuntuɓa littafinsa ne sai mu san waye shi. Wannan dalilin ne ya saka kowanne a cikinsu muka ɗauki littafi guda ɗaya za mu karanta, mu yi muwazana waye Shehu Tijjani, mu yi muwazana waye Shehul Islam, don mutane su samu rariya na tankaɗa al'amura a tsakaninsu. Arraddul Muskit raddi ce wacce za ta sanya dole bakinka yi shiru idan kana neman gaskiya, idan kuma Ƙarya kake bukatan ka tafi akai, to jama'a za su gane cewa kai makaryacin ne kuma ƙaryan kake buƙata. Wannan littafi littafi ne na Shehu Tijjani, Al-Ifada Al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ada Al-Abadiyya. Fa'ida abun godiya ko fa'ida ta Ahmadu Tijjani li muridi sa'ada, ga wanda yake neman samun falala a gidan lahira, samun rabo a lahira, al'abadiyya ta har abada. Littafin Shehu Tijjani ne za mu karanta, tunda littafi da take magana akan ibada, ya buga ta ne akan domin mutum ya samu falala a gidan lahira. To za mu gani menene fahimtarsa, ya kwakwalwansa yake a cikin wannan littafin, wani saƙo ke so ya isar, damuwansa addini ne a cikin littafin ko kuma wata manufa ce yake tafi da ita. Littafin zai gaya mana. Wannan littafi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, mai suna Al-Ubudiyya li Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Za mu karanta mu ji Al-Ubudiyya, bauta, yaya zaka bauta wa Allah ka tsira a lahira. Wannan shi ma yana magana kan cewa yaya zaka yi ka tsira a lahira har abada. To za mu ji cikin su wake da manufan ka tafi aljanna, wake da manufan ka bautata masa, ka bauta wa iyalansa, don mu gane gaskiya, mu fahimci inda aka dosa da manufar. Wai menene manufar Shehul Islam akan al'ummar musulmi, sa'annan menene manufar Shehu Tijjani akan al'ummar musulmi cikin littattafansu duka, domin mu samu sardul basito, mu samu abin da zai tantance ya fayyace al'amuran yadda da a zauna lafiya. Mu fara, bari mu fara da su Shehu ɗan 419. Za mu ji waye shi, me yake so ya isar wa al'umman musulmi a cikin wannan littafi nashi. Bayan muƙaddima a cikin wannan littafi an kawo maganganu, ya kawo bayanai. Bari gashi nan cikin littafin zamu fara da harful alifi. Mai neman mai littafin Al-Ifada Al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ada Al-Abadiyya yana iya ɗaukar littafin. Yace Shehu Tijjani, Shehu ɗan 419, bari ku ji kwakwalwansa a cikin littafinsa ya yake. Ya fara da maganan farko, yace iza sami'tum anni shay'an. Shehu yace idan kuka ji wani abu daga gare ni, fazinuhu bi mizani shar'i, wai ku wazzana, ku saka a sikeli abinda kuka ji daga gare ni, in ji Shehu, a mizanin shari'a. Fa in wafaqa, idan ya dace da shari'a, ya kamanta da abinda manzon Allah ke nufi, fa'amalu bihi, ku yi aiki da shi. Wa in khalafa, idan ya saba wa shari'a, fatrukuhu, to ku bashi. Sai ce sababu me yasa ya faɗi wannan magana? Ya faɗi wannan magana ne annahu su'ila radiyallahu anhu, an tambaye shi, shi wai Allah ya ƙara masa yadda, aka ce masa ayukdhabu alaika ko ayakdhibu alaika, shin ana iya yi maka ƙarya? Kala yace na'am, eh ana iya mun ƙarya. Wa zakarahu, sai ambaci wannan magana. Wannan shine magana na farko da aka kawo a cikin wannan littafi, cewa idan har aka ji magana daga wai an ce Shehu Tijjani ya faɗa, to a sa maganan a mizanin shari'a, abin da ya dace da shari'a a ɗauka, abin da bai dace da shari'a ba a bashi. To za ku ji maganansa a gaba kaɗan, sai ku yi hukunci, shin wannan magana ya dace da shari'a domin a ɗauka, ko bai dace da shari'a ba don a bar masa. Ya faɗi wannan magana a makanin farko, sannan kuma a ƙaulinsa na biyu maganar da ya faɗa ba ta dace da shari'an ba. To da ya kamata duk maganganun da ya faɗa su bashi, amma ba za su iya ba, saboda ya faɗi wannan maganar ne domin taƙiyya ya jawo wasu, kamar yadda ɓeran faira yake faɗa akan cewa limamin Abuja ya fito yakan yabi Ibn Taimiyya ko ya yabi malaman sunna ne saboda taƙiyya yana jagoranci a Abuja, ba dan Allah ba. Tunda na jagorantan ahalus sunna da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan naƙashibandiyya da 'yan izalawan da 'yan izala, to duka za su yi sallah bayansa. To dole ne a wasu lokacin ya fito muku da wata fuska ta munafurci, Wanda zai sa ku gane cewa yana tare da ku, amma asali ba kwa cikin ransa kuma na ƙiyayya da ku. Ya riga ya faɗi wannan magana, magana tana nan tana yawo. Shine kenan ashe abinda limamin Abuja yake furofeso, rubabben furofeso, rubabben furofeso, abinda ke yi yana yi ne a matsayin taƙiyya da munafurci. Aslan yana gaba da ahlus sunna, aslan baya kaunan ahlus sunna, aslan duk aƙidun da ke ciki na kafirci da fana'i da hululi da ke cikin ɗariƙa duka suna nan a ransa, amma yakan ɓoye a wasu lokutan ne saboda mene? Saboda ya gwada muku wai ku samu ku yarda da shi, ku yarda da shi. To wannan ƙaulin su ne, sun saba da irin wannan, sun saba, sun saba. Saboda haka kaji ya ce duk abin da ya faɗa a auna a mizani na shari'a. To bari mu baka wani misali. Da bakin ku kuke faɗa cewa annabi Khidir kenan radi alaihi salatu wassalam, haɗuwarsu da annabi Musa, kuna cewa ƙarfin waliyyantaka tafi ƙarfin annabta. Yana nan inda Shehu Inyas ya faɗa a tafsirin suratul Kahfi: falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, har zuwa qala ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa fawajada fiha fawajada fi fawajada, har zuwa tafiyan annabi Khidir tare da wa? Tare da annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka zo hatta idza laqiya gulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an imra. Qala, har zuwa inda ya zo haza firaqu baini wa bainik saunabika bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara. Sai kuke cewa waliyattaka ta fi ƙarfi akan me? Akan annabta. To idan annabi Musa alaihi salatu wasalam annabi ne, saboda ku a fahimtan ku Khidir ba annabi ba ne, amma yana da ilimin milladunni, waliyi ne. Yaya za a yi an ilimin waliyi ya fi na annabi sai ya yi bayani wa annabi a yadda kuke faɗa? Kuma yanzu Shehu Tijjani ya zo ya ce a wazzana maganansa da maganan annabi. Kaga dole maganansa, idan dai kun yarda Shehu Tijjani annabi ne, to dole maganansa idan aka wazzana ta da maganan annabi dole ta shi karo da juna, saboda shi maganansa magana ne na kafirci. Kuma Allah maɗaukakin sarki bai yi umarni akan cewa Shehu Tijjani zai zo ba, amma ya yi umarni wa annabi Musa ta hanyar wahayi a gare shi akan Allah ne ba waliyi ba ne. Saboda haka Khidir annabin Allah ne ba waliyi ba ne. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Don haka kenan ashe kaga babu inda za a yi Shehu Tijjani ya faɗi magana, magana ya dace da maganan annabi, ba zai yiwu ba. Saboda mene? Shehu Tijjani yana magana ne magana irin ta kafurai, magana ba irin na musulunci ba, kuma zaka ji a nan wajen. To saboda haka duk lokacin da ka auna maganan Shehu Tijjani dan 419 da maganan Annabi Muhammad, sai ka samu suna cin karo da juna, saboda manzo Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka ka ji maganan da ya faɗa matakin farko. Shafi na gaba a cikin al-Ifada al-Ahmadiyya limuridi sa'adal abadiyya yake faɗa a shafi na 50 kenan. Za mu ci gaba da karatu a shafi na 50. Sai ya ce: aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace Shehu Tijani ya ce zan faɗa kamar yadda aka faɗa wa Ali ibn Abi Talib, huwa qasimun nar, yake cewa su kaso ne na wuta. Man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, duk wanda ya so mu za a ce masa ya je aljanna. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya tafi wuta. Inji Shehu Tijjani. Yace akan abin da ke tsakaninsa da wani, ya ce shine duk wanda ya so shi yana aljanna, inji Shehu. Ka fahimta wannan magana Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya so shi yana aljanna, duk wanda ya kyamace shi na wuta. Kaji irin maganganunsa? Akwai maganan Allah a nan wajen tun da ya faro? To za mu zo kuma ka ji maganan malamin Allah shi ya yake. Sababu huwa abin da yasa ya faɗi wannan maganan, qalahu tahaddusan bi ni'matillah, wai ya faɗa ne domin gode wa ni'iman Allah. Walima sami'a minhu sallallahu alaihi wasallam, kuma da abin da ya ji Wai daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wai da abin da ya ji daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah wai su tabbata a gare shi. Wai manzon Allah ya ce masa, man ahabbahu la yamutu illa waliyan. Wai duk wanda ya zo Shehu Tijjani ba zai mutu ba sai yana waliyi. Wa man abghadahu, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani, wa lam yatub, bai mutu ba, bai tuba ba, la yamutu illa kafiran, ba zai mutu ba sai dai na kafiri. Wannan fa shine saƙon wa saƙon Shehu Tijjani a cikin littafinsa. Har yanzu bai gaya maka abin da zai ƙara maka imani ba, har yanzu bai gaya maka abin da zai gyara maka ibadanka ba, har yanzu bai gaya maka abin da zai ƙara ma imani ba, bai faɗi ko guda ɗaya ba. To bari ma ka ji hatsari na gaba. Sai ya ce, amarani malla tasi'ani mukhalafatuhu. Yace wai ya mun umarni wanda ba zan iya saba masa ba. Allah usalli khalfa ahadin, kada in yi sallah a bayan kowa, in ji Shehu Tijjani. Ada salatal juma'a, in ada salatil juma'a, in ba sallan juma'a ba. Wai manzon Allah ya gaya masa kar ya kuskura wai yayi sallah asuba kar yayi a cikin jam'i, wai azhar kar yayi a cikin jam'i, magariba kar yayi a jam'i, isha'i kar yayi a jam'i, in ba sallan juma'a ba ba yadda ya fito ya jam'i ba. Kai ka ji fa, ina hadisin da ke Bukhari da manzon Allah ya ce, tun da nan Shehu ka ce duk abin da ka faɗa a wazana a mizani na shari'a. Ina hadisin da manzon Allah ya faɗa a Bukhari ya ce, laqad hamamtu an amura bil mu'azzini an yu'azzina lin nas. Hakika na yi nufin in yi umarni wa me kiran sallah ya kira sallah. Idan ya kira sallah in sa mutane in sa a tada sallah. Manzon Allah ce in ɗauki makamashi na wuta duk mutanen da ba sa fita sallah asubahi mu je a ƙona gidajensu. Kai kuma ka ce manzo Allah ya maka umarni wai kar ka fita sallah. Duk wanda bai yi sallah ba yake inadi akan ta kafiri ne. Yaya za a yi manzon Allah ya umarni akan aje a yi sallah, kai kuma ka zo ka ce an ce kar ka yi sallah? Kaga wannan maganar naka ya saba wa shari'a. Don haka babu inda za ka yi ka ɗauki maganar Shehu Tijjani ka wazzana a mizanin shari'a ka ce je, ba zai yiwu ba. Ka ji wannan? Sai aka tambaye shi lisirrin alimahu, dan me yasa? Sai ya ce saboda wani sirri da ya sani. Wa tarakahu ma'an nasi fi akhir umrihi, da aka Shehu Tijjani ya bar sallah a cikin jam'i a ƙarshen rayuwarsa. Wa huwa yusalliha zuhuran, yana yin sallan juma'a ne ma a sallan azahar muddata 5 sinin, sai da yi shekara 5 baya sallan juma'a, sallan azahar yake yi. Gashi nan shekara 5, shekara 5, shekara 5 Shehu Tijjani yana sallan juma'a matsayin sallan azahar. Dan Allah wannan addini ne? Yanzu me yake so ya koya wa mutane? Kaga sako guda uku yake isarwa anan. Sako na farko, yana so ya gwada maka shi ana masa wahayi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yana so ya tantance tsakanin shi shi da kai. Abu na uku, yana so ya gwada maka sallah bata da muhimmanci a wajen musulmi, tunda shi ya bata. Shi ya bata. Baya yi shekara 5, wani sako yake isarwa? Shi yasa a yau idan kaga dan Tijjaniya baya sallah, karka sha mamaki. Karka sha mamaki. Asalin daga nan ya samu. Daga nan ne. Shekara 5 baya sallah, sallan juma'a a me yake yin ta? Yana yin ta ne a matsayin me? A matsayin sallan azhar. Wannan fa shine. Wannan shine. Kaji wannan? Matsala nawa muka karanta yanzu? Yawa. To mun karanta matsaloli guda biyu, to bari mu karanta na malamin Allah kaji. Kaji malami dan 419? Kaji saƙon malami dan 419? To jira ka ji na saƙon malamin Allah. Yawa. Dan Allah ‘yan uwa, cikin abin da muka karanta yanzu, kaji wani abu wanda ya kare ka addini? Dan Allah kaji? A matsayin wanda Shehu Tijjani ne ya baka dan ka karu imanin ka ya karu? Guda ɗaya kaji cikin abin da muka karanta cikin Ifadal Ahmadiyya limuridi Sa'adar Abadiyya? To bari ka ji malamin Allah yadda sakonsa yake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, hawan jinin yan bid'a, hawan ɗiwan masu bautar Lata da Uzza. Allah sarki, bawan Allah kenan. Dubi al'ubudiyya, matakin farko, Ko sunansa bai damu da ya kawo ba. Shehu Tijjani damuwansa sunansa, damuwansa iyalansa, damuwansa ci gabansa, damuwansa a bauta masa, damuwansa kusan baya sallan juma'a saboda ana masa wahayi. Damuwarsa kenan. Kusan baya sallan juma'a saboda ana masa wahayi. Damuwarsa shine ya sanar da ku ku gane cewa lalle shi ya fi musuluncin muhimmanci a wajen ku. To bari ka ji malamin Allah yadda yake. Wallahi Shekul Islam ba shi ya ba wa kansa wannan darajan ba. Ikhlasinsa, istiqamansa, damuwarsa da addini ya saka Allah madaukakin sarki ya dubi niyyarsa sai ya bashi wannan kyautan. Yasa har a yanzu idan aka ɗauki littafinsa sai a masa addu'a. Ka ji na malami shedan? Ka ji malami dan 419? Ka ji malami mushriki? Ka ji malami arne? Shehu Tijjani dan 419? To bari ka ji malaman Allah yadda suke a littafinsu su. Sai ya ce, duba al'ubudiyya a shafi na 8, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Malamin Allah kenan. Ya ce yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Ta'ariful ibada, ya ce dan yi definition akan ibada, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ya ce al'ibada, ko sunansa bai damu da ka sani ba, ka san Allah, ka mutu ka je aljanna. Al'ibada, Shekul Islam ya ce al'ibada hiya ismun, ya ce wani suna ne, jami'un, wanda yake tattara abubuwa, likulli ma yuhibbuhu Allah, akan duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi. Kai ko a iya nan muka tsaya da karatun nan, na san kai dan uwa mai neman gaskiya ka fahimci a tsakanin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Shekul Islam Ibn Taymiyyah da kuma Shehu ɗan ta'adda ɗan 419, ka fahimci wane ne malamin Allah a cikinsu. Tun da muka fara karatu a al-ifada al-ahmadiyya al-murid sa'ad al-abadiyya, babu maganan Allah a cikin wanda zai kara ma imani. To amma karan farko sai gashi Shekul Islam ka saƙon da yake isar maka. Al-ibada, ya ce ibada ismun suna ne, jami'un wanda yake tattara likulli ma yuhibbuhu Allah, duk wani abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi. Min al-aqwali, na magana, wai duk lokacin da kai maganan da Allah yake so, maganan da manzon Allah ya yarda da shi, to wannan ibada ce, ibada ce. Wal a'mal, da aiki, duk lokacin da kai aiki na ƙwarai, taimakon marayu ibada ne, taimakon masu ƙaramin ƙarfi ibada ne, ciyar da abinci ibada ne, sadaka ibada ne. Albatina, wanda kai a ɓoye, wa zahira, da wanda kai a fili, dukkaninsu ibada ne. In ji manzon, in ji wa, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Kaga malamin Allah, kaga malamin Allah wanda damuwarsu Allah ne a gabansu, damuwarsu a bauta wa Allah ne, a je a haɗu da Allah lami lafiya. Dan haka sai ce fassalatu, Shekul Islam ya ce ka kula, ina gaya maka, kaga sallah, ka kula da sallah. A daidai lokacin da Shekul Islam a shafin farko yana magana akan a kula da sallah, amma kuma Shehu Tijjani shi a daidai lokacin yana kora mutane ne zuwa ga sallah, yana kore su ne zuwa ga sallah. Kaga shi Shekul Islam cewa yake yi fassalatu, ka yi riko da sallah, ina maka gargaɗi ka kula da sallah. Shi kuma a daidai lokacin shi kuma Shehu Tijjani me yake faɗa? Yace amarani man la tasi'ani mukhalafatuhu alla usalli. Shi lokacin Shehu Tijjani shi cewa yake yi, ya mun umarni wanda ba zan iya saba masa ba, alla usalli khalfa ahadin, kada in yi sallah a bayan kowa, a da salatil juma'ati, in dai ba sallan juma'a ba. In dai ba sallan juma'a ba, an hana shi ya sallah a bayan kowa. A lokacin da Shekul Islam shi kuma na maka gargaɗi ka kula da sallanka, dan Allah waye kamata ka bi? Shin wannan shine wan mai faɗa maka haka shine na Allah, shine wanda ya kamata ka bi, shi ya kamata ka yi ƙoƙari ka ɗauki littattafansa, ka ɗauki shiriyan da ke ciki, in ya yi kuskure ka bar masa, ko kuma wannan ɗan iskan garin ya kamata ka bi? Ai in kana neman tantirin ɗan iskan gari, kana neman tsinanne abun banza, in ka samu wa, in ka samu Shehu ɗan wannan ka gama.
Farkon littafin nan har ƙarshen ta babu inda zaka ji ka karu da sunan a ƙara ma imani, babu shi. Wannan shine babu. Kaga malaman Allah suna gwada maka ka kula da sallah a lokacin da malamin shaidan yana gwada maka mene? Yana gwada maka ka bar sallah saboda shi ya bari. Saboda shi ya bari, sallan ba ta da muhimmanci a wajensa. Shekul Islam ya ce, fassalatu, ya ce ina muku gargaɗi, ina gaya muku ku yi riko da sallah, in ji Shekul Islam. Ya ce wa zakatu, ina muku gargaɗi ku kula da zakka, matuƙar Allah ya baku dukiya. Duka wannan ibada ne. Wasiyamu, Shekul Islam ya ce ina muku gargaɗi da ku kula da azuminku. Wala hajju, ku yi riko da hajji. Wa sadaq wa sidqul hadisi, ku zamo masu gaskiyar zance, banda ƙarya. Kar ku zamo irin Shehu Tijjani. Kar ku zamo irin Shehu Tijjani, ƙarerayi sama da 500 a cikin Jawahirul Ma'ani. Kar ku zamo irin Shehu Tijjani. Wa ada'ul amanati, Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ina muku umarni ku tsaida amana. Ku tsaida amana. Kaga maganganunsa sun dace da Suratul Mu'minun, ayoyi 10 da Allah ya tattaro su. Qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum lizzakati fa'iluna walladhina hum kaza kaza walladhi hazwaka ulaika humul warisuna. Dukkaninsu ya jero su a nan. Wa ada'ul amanati, ku dinga ba da amana, ku tsaya akan amananku. Wa birrul walidaini, ku kyautata wa iyayenku, inji Sheikhul Islam. Yace dukkan wannan yana cikin ibada. Wasilatul arhami, ku sadar da zumunta, inji Sheikhul Islam, yana cikin ibada. Wal wafa'u bil uhudi, ku dinga cika yawa, ku dinga cika wato ainihin ku dinga cika alƙawarinku idan kun yi alƙawari, ku dinga yin sa, ku dinga cikawa. Wal amru bil ma'rufi, ku dinga umurni da kyakkyawan aiki. Wan nahyu anil munkari, ku dinga hani da mummunan aiki. Wannan fa ita ce wasiyar Sheikhul Islam a cikin littafinsa, a daidai lokacin da wasiyar Shehu dan 419 ya gwada muku matsayinsa ne, ya ce muku baya sallah, ya gwada muku shi baya sallah. Wannan shine. Wal jihadu lil kufari, ya ce ina muku umurni ku yaki kafurai idan har ya zama na an kira su zuwa ga addini sun ki, kuma suke ƙoƙarin su yaki addinin. Wal munafiqina, ku yaki munafukai idan sun ki su bar munafunci. Wal ihsanu ila al jari, ku dinga kyautatawa makwabtanku, duka wannan ibada ne. Wal yatimi, kar ku manta da maraya. Wal miskini, kar ku manta da mai ƙaramin ƙarfi, inji wa? Inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wabni sabili, ku tuna da mai tafiya akan hanya, shi ma ku taimaka masa. Amma shi Shehu Tijjani har muka gama karatunmu yanzu babu maganan wannan a ciki. Shi damuwarsa ya gwada maka ma baya sallah ne, shi ne matsalarsa. Sai ce wal mamluki, bawa ku agaza masa, shi ma ibada ne. Ku taimaki bawa, ku saye shi, ku yance shi, ku yanta shi, ibada ne shi Sheikhul Islam. Min al adamiyyin wal baha'im, ya ce abin da ka mallaka daga cikin ɗan adam da dabba duka riƙe su da ya kamata, Allah zai tambaye ka akai, in ji wa? In ji Sheikhul Islam. Wa du'a'u, Sheikhul Islam ya ce ku riƙe addu'a, ku dinga yi, in kun tashi roƙo ku roƙi Allah. Wa zikiru, ku dinga yin zikiri kuna ambaton Allah. Wal qira'atu, ku dinga karatun Qur'ani, shi ma ibada ne, in ji Sheikhul Islam. Har yanzu Sheikhul Islam ba mu ji sunansa ba, ba mu ji inda ya ce yana da karama ba har yanzu. Wa amsalu zalika, ya ce da makamantan irin wannan minal ibadati na ibada, ya ce dukkanin wayannan ibada ne, in ji wa? In ji Sheikhul Islam. Wai wannan me wannan wai shine za a zaga, shine za a ce wai dan iskan gari, amma kuma wanda yake gwada baya sallah shi wai mutumin kirki ne. Yawa, tilka izan qismatun diza. Yawa, wanda ya maka umarni da wannan cikin su waye mutumin banza? Wanda ya ma umarni da wannan ko kuma wanda yake gwada maka baya sallah shine mutumin banza a cikin su? Shine mutumin banza a cikin su. Tilka idan qismatun diza. Yawa, wannan shine saƙon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zuwa ga al'ummar musulmi. Su yi riko da ibada ne, su riƙe ibada, su riƙe ibada, su riƙe addini. Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai. Kurakuran Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya yafe masa. Shehu dan 419 da ya batar da mutane Allah ya isar mana da sharrinsa. Yawa. Dan haka sai ya ce, bai fa kare ba sai ci gaba, ya ce wa kazalika, ya ce kama haka ne hubbullahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, kaman haka ne son Allah, son manzon Allah inji Sheikhul Islam yana cikin ibada. Alhamdulillah. Wa khashiyatullahi, ya ce jin tsoron Allah, wal inabatu ilaihi, da maida al'amari zuwa ga Allah, wa ikhlasu dini, da yin addini da tsarkakakken zuciya, lahu zuwa ga Allah, wasabaru li hukumihi, da kuma yin haƙuri akan hukuncin da Allah ya hukunta akan ka, wa shukuri li ni'amihi, da kuma godiya wa Allah akan ni'iman da ya maka, warrida bi qada'ihi, da yarda da dukkanin wani hukunci da kaddara da Allah ya ajiye a kanka, wa tawakkulu alaihi, da dogaro ga Allah, warraja li rahmatihi, da fatan rahaman Allah, wal khawfu min azabihi, da tsoron azaban Allah, wa amsalu zalika, da makamantan irin wa'annan, minal ibadati lillahi. Yace duk wa'annan suna cikin ibada wa Allah. Allah sarki Sheikhul Islam, Allah sarki Sheikhul Islam, Allah sarki Sheikhul Islam, ɗiyan albarka, jinin alheri, malamin Allah, alimun rabbani, malami na Allah. Ka duba ka ga irin saƙon da yake isarwa a wannan waje. Malam, ka ji wannan? Wannan shine saƙon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Har yanzu fa bai kawo sunansa ba, har yanzu bai yi magana a kansa ba, har yanzu bai ce baya sallah ba, har yanzu bai ce ku girmama ni ba, bai kawo ko ɗaya ba, ko ɗaya bai kawo ba. Kun ji wannan saƙon? To dan Allah ina so ne ku dinga wazzanawa. Bari mu koma gidan 419, ku ji gidan 419, gidan 419, gidan 419, gidan abin nan, gidan cin amanan addini, gidan cin amanan addini, gidan ta'addanci, gidan ta'addanci. Al-Ifada al-Ahmadiyya. Mu koma cikin littafinsa. Kun ji saƙon da wancan yake isarwa? Duk saƙon da yake isarwa sako ne na aji tsoron Allah, ka nemi kusanci zuwa ga Allah, yana gwada maka Allah. Wannan har yanzu ba mu ji maganan Allah ba a cikin nan. To mu ci gaba. Muwazana. Ar-raddul muskit shine in kana da hankali ka auna ka gani, sai Allah madaukakin sarki ya wuce maka gaba, ka ɗauki gaskiyan sai ka gane. Yawa. Mu koma gidan 419. Gidan 419, Shehu Tijjani a cikin Al-Ifada al-Ahmadiyya littafinsa a shafi na 53 sai ya ce, akabiru aqtabi hazihi al-umma la yudrikuna maratiba ashabi a atana zalika ruguman ala. Yace akabiru aqtabi hazihi al-umma, ya ce manya manya masu matsayi a cikin wannan al'umma, inji Shehu dan 419, la yudrikuna maratiba ashabi, ya ce ba sa samun matsayin da wanda ya bi ni, muridina wanda yake Tijjaniya yake samu. Yace ba sa samu. Wai yana nufin ya ce inda zaka mutu kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana dogaro ga Allah, duk abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umurni da shi kana yi, amma sai ya kasance baka Tijjaniya, inji Shehu Tijjani, ya ce to ba za ka samu martaban da muridina wanda baya sallah zai samu ba, ba za ka samu ba. Saboda a bana zalika, wai Allah ne ba su haka ruguma yawa, ko da mai ƙi yana ƙi, ko ana so ko ana ƙi, Allah ne ba su haka. Wallahi shi yasa ƴan Tijjaniya da kake gani an batar da su, an batar da su, an batar da su. Ka ji sharri na farko? Wallahi ƙarya kake yi Shehu Tijjani, ƙarya kake yi. Ba wani matsayi da Allah ya baka wanda idan mutum yana tsaye da sallah da azumi ba zai kai kai ba. Wallahi ƙarya kake yi. Fasiki Shehu Tijjani, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi Shehu Tijjani, ƙarya kake yi. Yawa, ƙarya kake yi. Yawa. Da haka wannan maganar nashi sai suke ce wai sababuhu, dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, wai Sami ba'dul fuqaha'i, wai ya ji wasu ne daga cikin malaman hadisi alkalamul ladhi qablahu fa ankara zalika ala man sami'ahu minhu fa ukhbira sayyidina bizalika almunkar fa qala qulu lahu wa zakarahu. Wai ya faɗi wannan maganan ne sai wani ya masa inkari akan cewa yaya zaka ce duk wanda bai bi ka ba ba zai samu matsayin muridinka ba. Sai aka masa inkari akan haka. Da haka da aka masa inkari, akan haka, sai ya sake maimaita wannan magana, ya maimaita ta, sai maimaita ta, ya tabbatar wa duniya eh haka ne. Eh, ya tabbatar wa duniya haka ne, ya tabbatar wa duniya haka ne. To ƙarya yake yi. Kaji ƙarya na farko, ya gwada cewa duk wanda ya bi shi koda bai bi manzon Allah ba zai samu me? Zai samu matsayi. An fahimci wannan? To ga ƙarya na gaba, duk wannan shari ne akan wannan ƙaryan da yi. Ga wata ƙaryan. Dan Allah har yanzu kaji maganan Allah nan wajen? Ba maganan Allah a ciki. Ka duba cikin Ifadal Ahmadiyya din, mu tafi shafi na 60, ya ce ashabi laysu ma'an nasi fil mawqif. Yace wai duk wani muridin sanji Shehu Tijjani laisu ma'an nas, bai tare da mutane fil mawqifi, a wajen tsayuwa a filin tashin alkiyama. Bal hum muktanifuna fi zillil arsh, wai suna ƙarƙashin al'arshin Allah ne. Eh, suna ƙarƙashin al'arshin Allah ne. A ina suka shiga cikin al'arshin Allah, Shehu makaryaci? A ina suka shiga cikin al'arshin Allah, Shehu ɗan 419? A ina suka shiga? Ka ji wannan ƙaryan? Wannan ƙarya ce. Babu inda aka ce suna ƙarƙashin al'arshin Allah. Abu na gaba sai ya sake cewa ashabi lahum lutfan, lutfanun khas, lutfun khasun bihim wa lutfun ma'a ammatin nas. Yace wai ashabi, duk wanda ya yarda da Shehu Tijjani yana muridi ne shi, kuma yana kan ɗariƙan Tijjaniya, lahum lutfani, wai suna da sanyi biyu. Lutfun khas, akwai sanyi da yake ɓance su, wa lutfun ma'a ammatin nas, akwai kuma sanyi na bai ɗaya na mutane gaba ɗaya. Yawa, ina maganan addini a nan? Ina maganan imani? Me kake so ka isar wa mutane? Kana so ka gwada wa mutane su koma bautar ka, su koma su bar bautan Allah, su koma hidimta maka, su daina yin hidima wa addini. Shine kawai abin da kake so ka isar, Shehu Tijjani. Yawa, sai ce wai ana rijluha min qaf ila qaf, shine matsayar. Yawa, a filin tashin alkiyama yana da matsaya, matsayarsa daban take da ta kowa. Ana fi wadin nasi fi wadi, ana fi wadin wan nasu fi wadi. Wai a filin tashin alkiyama Shehu Tijjani ce yana wani waje, mutane kuma suna wani waje, ba a haɗa shi tare da mutane. Yawa, su na daban ne. Kaji maƙaryaci, maƙaryaci, maha'inci Shehu Tijjani. Sai ya ce attala'ani Allah subhanahu ala ma a'addali, wai Allah ya nuna masa abin da ya shirya masa a filin tashin alkiyama kenan aljanna, fi kulli harfin, akan kowane harafi, fala udayyi'u nafsi, ya ce saboda haka ni ba zan bata wa kaina lokaci ba. Eh, Allah wai ya gwada masa abin da ya tanada masa aljanna. Yace wannan magana sababuhu su'ila limaza yarji'u ila awwal al-aya idza waqafa lil-istiraha. Ake gaya masa me yasa wai idan ka tsaya kan aya kana karatu kake koma farko, shine cewa Allah ya gwada masa abin da ya tanada masa, dan haka baya meni, da haka shi ba zai bata wa kansa lokaci ba. To mu dai har yanzu ba mu ji maganan da zai ƙara maka imani a cikin wannan abun ba. Ka ji wannan? Allah ya shiryar da mu. Mu je na gaba, shafi na gaba. Shehu Tijjani ya ce Ausani sallallahu alaihi wasallama ala sayyidi Muhammad al-Arabi. A bari mu ɗauki na 13, maganar Shehu Tijjani. Har yanzu fa baka ji maganar imani ba. Ya ce Ausani sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah ya masa wasiya ala waladi, wai akan ɗansa, Sayyidi Muhammadul Kabir, wai sunansa Sayyidi Muhammadul Kabir, shugaba Muhammadul Kabir, wai manzo Allah ya masa wasiya akan wannan yaron. Wa akhihi, da dan uwan yaron, Sayyidi Muhammadul Habib, Sayyidi Muhammadul Habib. Wa damina lahuma al-ma'rifatu billah, wai manzon Allah ya ba su lamani na za su san Allah. Don haka in na mutu shi su ma ku koma kuna bautan su, inji Shehu Tijjani. Wa damina lahuma khairan kathira, wai Allah ya musu lamani, an musu lamanin alkhairi mai yawa. Mu ba mu ji har yanzu kana so Allah muke so mutane a gwada musu waye Allah. Har yanzu Shehu baka kawo maganan ba, kana maganan kanka, kayi maganan kanka, kayi maganan ɗanka, kayi maganan ƙaninsa. Wani sako kake so ka isarwa addini? Me ya karuwan da kake so al'umma su yi da shi? Eh Shehu, wani karuwa kake so al'umma su yi da shi? To sai ya ci gaba, ya ce wa ausani sallallahu alaihi wasallam ala sayyidi Muhammad al-Arabi, wai manzon Allah ya masa wasiya wai akan Muhammad al-Arabi. Wa qala li, ya ce masa lahu haqqun alayya, wai manzon Allah ya ce masa wai yana da haƙƙi a gare ka. To kaga dukkanin waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke zuwa wanda ba su da alaƙa da wato ainihin addini. Wannan shine dan Allah akwai abin da ka ji a nan wajen yanzu wanda muka karanta wanda yake da alaƙa da addini dai ƙara maka imani? Akwai. Yayi wasiya akan ayi riko da shi, yayi wasiya akan ayi riko da ɗansa, babban ɗansa, yayi wasiya akan ayi riko da wa? Da ƙaninsa. Amma bai yi wasiya har yanzu akan ka ji tsoron Allah ba, ka nemi aljanna ba. To bari mu koma kan malamin Allah. Malamin Allah, malamin da muke kyautatawa zato, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Shi kuma sai ya ci gaba da karatu. Kaga ya gaya maka wane ne Allah, ya gaya maka yadda zaka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Sai ya ce a cikin al'ubudiyya, ya ce wa zalika annal ibadata lillah. Sheikhul Islam ya ce dukkanin ibada wa Allah ake yi. Hiya laghayatul mahbuba lahu, shine ƙarshen nuna soyayya da zaka yi wa Allah, ya zama kana bautansa shi shi kadai, baka bautan Shehu Tijjani, baka bautan Shehu Inyasi. Wal mardiyata lahu, yardan kuma na Allah kake nema. Allati khalaqal khalq, wanda Allah shine wanda ya halicci halitta. Laha kama qala ta'ala, halittun nan Allah madaukakin sarki shi ya halicce su, kuma saboda su bauta masa yayi su. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini, inji Allah. Wa biha, kuma saboda wannan bautan, arsala jami'ar rusul, Allah ya turo da dukkanin manzanni. Kama qala Nuh alaihi salatu wassalam, kama yadda annabi Nuh ya faɗa, ubudullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta sabanin Allah. Kar ku kama Tijjani, kar ku kama Inyasi, kar ku kama Halluti, yawa duk ku watsar da su. Wa kazalika qala qaumu Hudin, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa akan qaumu Hud wa Salih alaihi salam, da Salih yake faɗa, wa Shu'aib, da Shu'aib alaihi salam, wa gairuhum liqaumihim, da sauran wanda ba su ba ga al'ummansu. A cikin wannan littafi da na al'ubudiyya ya ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce hakika mun tura ma kowane annabi da manzo. Aikin manzon shine me? Ani ibudullah, su bauta wa Allah, wajtanibu tagut, su kaurace wa gumaka. Faminhum man hada Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya shiryar, wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikin su akwai wanda ya tabbata akan batansa bisa mashi'ar Allah madaukakin sarki. To ka gani shi Sheikhul Islam har yanzu ba sunansa, har yanzu bai kawo sunan dan uwansa ba, bai kawo sunan yaronsa ba, bai kawo sunan jikansa ba, bai kawo sunan kaninsa ba. Yana magana ne akan kasan Allah. Dan Allah wannan shine abin zaki, ko kuma wannan tinkiyan Shehu Tijjani wanda yake ƙoƙarin abauta wa ɗansa, abauta masa, abauta wa kanin babban ɗansa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, Allah ya ce ba mu taba turo na annabi ba kafin kai, illa nuhi ilai, face sai mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu la ilaha illa ana fa'budun.
Sai ya faɗa musu kada ku bauta wa kowa sai Allah, ku bauta wa Allah shi shi kadai, inji Sheikhul Islam. Wa qala ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, lalle wannan al'umman al'umma ce taku guda ɗaya, wa ana rabbukum, Allah ya ce ni ne ubangijinku, fa'budun, ku bauta mun. Wannan fa shine Sheikhul Islam. Kama qala fil aya al-ukhra, kama inda Allah ya faɗa wata aya ta daban, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ya ku annabawa ku ci daga dadadan abubuwa, wa'malu salihan, ku aikata aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna alim, Allah ya ce duk abin da kuke aikatawa ina sani. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, lalle al'ummar ku ita ce al'umma guda ɗaya, wa ana rabbukum fa'budu wa ana rabbukum fattaqun, ni ne Ubangijinku ku ji tsoro na, inji Allah madaukakin sarki, ku tsorace ni. Wa ja'ala zalika laziman li rasulihi, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya sanya hakan ya zamo ya lizimtu ga annabinsa ilal mauti, har zuwa mutuwa. Allah ya ce wa annabinsa wa abudu rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka, hatta ya atiyaka yaqin, har yaqini ya zo maka. Malamin Allah har yanzu bai kawo sunansa ba, Sheikhul Islam, Allah ya maka rahama, jinin albarka, diyan alkhairi. Wa bizalika wasafa mala'ikatahu wa anbiya'ahu, faqala ta'ala, saboda haka ne da ibada Allah ya siffanta mala'ikunsa da annabawa, ya ce walahu man fis samawati wal ard, Allah ya ce shine wanda mamallakin abin da ke sama da ƙasa, wa man indahu, da waɗanda suke wajensa, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai akan bautansa, wala yastahsirun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna yin tasbihi ne dare da safe, safiya da maraice. Wa qala ta'ala, Allah ya ce innal ladina inda rabbika, lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai wajen bautansa, wa yusabbihunahu, suna tsarkake shi, wa lahu yasjudun, kuma gare shi suke yin sujada. Wa zammal mustakbiruna anha bi qawlihi, Allah ya zargi masu yin girman kai da maganarsa. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wannan fa su ne abubuwan da Sheikhul Islam ke ta kawo a cikin littafinsa. Allah ya maka rahama Sheikhul Islam, malamin Allah, malami wanda damuwansa kusan Allah ne, malami ne wanda yake so kowa ya je aljanna, ya koya ma ibada, ya koya ma ka san waye Allah, ya sanar da kai su wane ne al'umman da suka gabata, wani irin umarni aka musu, an musu umarni ne su bauta wa Allah shi shi kadai. Duk annabawa bautan Allah suke yi. Ya kawo ma tarihin Annabi Salihu, ya kawo ma Annabi Shu'aibu, ya kawo ma Annabi Hud, dukkaninsu ya gada maka addini suke yi daidaitacce, ba bautan wani suke yi ba. Wannan shine malamin Allah. Shine dan iskan gari ko kuma wannan ne dan iskan gari? Eh, beran faira, ka ba mu amsa. Shin malamin da yake da wannan shine kake cewa dan iskan gari, ko kuma malamin da ke da wannan la'anan a cikin nan shine dan iskan gari? Eh, beran faira, aihuwan tasha, eh, beran faira, aihuwan anguwan karuwai, wanda bai san mutuncin jama'a ba, bai san mutuncin masu mutunci ba. Allah ya kyauta. To mu je nukuta na ƙarshe. Na faɗa wannan karatu ar-raddul muskit ne, zai dinga zuwa ne. Yawa, bari mu karanta nukuta na gaba sai mu dakata a nan. Sakon Shehu Tijjani na gaba. Yau dai duk karatunmu ba mu zo inda zai gwada mutane Allah ba. A shafi na 65, Shehu Tijjani cikin littafinsa yake faɗa, ya ce amarani sallallahu alaihi wa sallama bi jam'i kitabi jawahiril ma'ani, wa qala li kitabi huwa wa ana allaftuhu ba'da ma kuntu umirtu bi tamziqihi wa muzziqa. Yake cewa mun koma fa littafin dan 419 din, mutane su dinga tantancewa. Mukan yi karatu a nan ne sai kuma mu koma, mukan yi karatu a littafin da malamin Allah ne ya buga, sai mu koma kuma littafin da malamin shaidan ne ya buga, ɗalibin shaidan ya buga shi. Yace a cikin littafinsa, amarani sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah ya masa umarni bi jam'i kitabi Jawahirul ma'ani, wai ya tattara littafin Jawahirul ma'ani, littafin yan wuta in ba su tuba ba, littafin yan wuta Jawahirul ma'ani, littafin yan wuta idan ba su tuba ba. Ga ta nan, Wai wannan littafin ne manzo Allah ya masa umarni akan cewa ya tattara shi saboda ƙarya. Eh, saboda ƙarya. Allah ya shirye shi. Yawa, Allah ya shirye masu bin sa kuma. Allah ya shirye masu bin wannan littafi. Wai wannan littafin aka masa umarni ya tattara. Sai wai qala li, wai manzon Allah ya ce masa wallahi ƙarya kake Shehu Tijani, ba abin da manzon Allah ya gaya maka, ƙarya kake yi, fasiki fajiri. Sai ya ce kitabi huwa wa ana allaftuhu, littafinsa ne. Wai manzo Allah ya ce wannan littafi na ne, wa ana allaftuhu, kuma ni na buga shi. Ba'ada ma kuntu umirtu bi tamziqihi wa muzika, bayan na yi umarni da a yaga shi a karan farko kuma aka yaga. To manzo Allah ya zo ya hana shi, wai ya ce wai littafin sa ne, shi umarni akan mene? Akan abuga. Wannan shine nukuta na ƙarshe da damu karanta cikin littafin mene? Al-Ifada al-Ahmadiyya. Ban sani ba mutane, ni dai ban ji wani abin da yake ƙara imani ko kuma ke tabbatar da mutum akan digadigansa na imani ba. Ban ji ko ɗaya ba. Ban sani ba ko kun ji. To mu koma cikin littafin malamin Allah. Allah sarki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah madaukakin sarki ya maka rahama. Hawan jinin yan bid'a, hawan jinin yan bid'a, hawan diwan mushrikai. Sheikhul Islam. Sheikhul Islam ya ci gaba da gwada maka Allah. Sai ya ce na'ata akabiril khalqi bil ubudiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam oke yake cewa siffanta yadda mafi girman halitta, yadda Allah ya siffanta su da bautan Allah suke yi. Sai malaika ya ce wa na'ata Allah safwata khalqihi bil ubudiyyati lahu. Allah ya siffanta mafi girman bayi a cikin bayinsa su ne waɗanda suke bauta masa. Faqala ta'ala, Allah ya ce aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Wa qala ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yubituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Injiwa inji Sheikhul Islam, duka ayan Qur'ani ne. Tunda muka fara karatun nan har muka sauka babu ayan Qur'ani yanzu a cikin nan, babu ayan Qur'ani. Kusan shafuffuka nawa muka karanta ma babu ayan Qur'ani ko ɗaya. Sai mene? Sai maganan a bauta masa, maganan ayi hidima wa ƴaƴansa, ayi hidima wa jikokinsa. Yace walamma qala shaytan, ya ce wannan Allah madaukakin sarki yana magana da mu'minai ne. Mu'minai bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda yamshuna alal ardi hauna, suna tafiya a doron ƙasa bisa nutsuwa. Wa idza khatabahumul jahilun, idan jahilai suka tunkare su, qalu salama, sai su ce musu aminci aminci. Walladina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke tsayuwa gaba ga ubangijinsu sujjadan, suna yin sujjada wa kiyama kuma suna tsayuwan dare. Walamma qala shaytanu, lokacin da shaytan ya ce qala rabbi bima agwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Sai ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin, inji Shaykhul Islam. Wa qala ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittabaka min al-gawin. Wa qala fi wasfi al-mala'ika bidhalik, Allah ya siffanta mala'iku da wannan. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiquna. Duk baka duba kaga Sheikhul Islam ayoyi kawai ke kawowa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, Allah ya ce sun riki wai Allah ya riki da. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Yawa, wannan fa su ne ayoyin da Sheikhul Islam ya kawo. Sai ce wa qala ta'ala anil masih alaihi salatu wassalam, Allah ya faɗa kan Masih Annabi Isa alaihi salatu wassalam, alladhi du'iyat fihi al-ilahiyya wan nubuwa, wanda aka yi masa iddi'ai, aka kirkira masa ƙarya, aka ce shi Allah ne. Allah ya ce in huwa illa abdun, shi fa ba kowa ba ne face bawa ne, an amna alaihi, wanda muka masa ni'ima, waja'alnahu masalan li bani Isra'il, muka sanya shi zama abin misaltawa a cikin bani Isra'il. Duba kaga ayoyin da wani da malamin Allah yake kawowa. Subhanallah. Walihaza qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, Sheikhul Islam ya ce saboda wayannan dalilan Allah shi kadai ake bauta, ba a bautan Shehu Tijjani, ba a bautan Shehu Inyasi.
Qala annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi sahih, manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce la tatruni kama atratat an-nasara Isa ibn Maryam, kada ku riƙe ni kamar yadda nasarawa suke rikan Isa dan Maryam. Fa innama ana abdun, ni bawa ne. Fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce ku ce mun ni bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Wa qad na'atahu Allah bil ubudiyya fi akmali ahwalihi, fa qala fil Isra'. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta manzon Allah da bauta a matsayinsa na bawa, sai ya faɗi siffansa a matsayinsa na bawa a suratul Isra. Yace subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan yana gwada cewa manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ba abautansa. Ballantana akai kan wani banza wai shi Shehu Tijjani, wani ɗan iskan gari mai suna Shehu Tijjani, wani jaki mai suna Shehu Tijjani, wani maloho mai suna Shehu Tijjani, wani tantirin mai batar da mutane mai suna Shehu Tijjani. Ba ta shi ake yi ba. Yawa, manzon Allah da ake masa wahayi, amma Allah ya kira shi da suna bawa ne. Yawa. Wa qala fil iha, Allah ya faɗa akan wahayi, inji Sheikhul Islam. Fa auha ila abdihi ma auha. Yace Allah ya ce mun yi wahayi wa bawan mu, mun yi wahayi zuwa gare shi. Wa qala fi da'wa, akan kira zuwa ga mutane kuma Allah ya kira shi a matsayin bawa. Sai ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga sai aka kira shi da suna bawa. Yawa. Wa qala fi tahaddi, Allah ya faɗa wajen yanke hanzari ma kowa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abadina fa'tu bi suratin min misli. Allah sai ya kira manzo Allah nan da suna bawa. Wannan ya tabbatar da manzo Allah bawan Allah ne, ba abotansa. Dan haka Sheikhul Islam da ya gama kawo wa'annan ayan sai ya ce faddinu kulluhu dakhilun fil ibada. Yace addini gaba ɗayan sa yana shiga cikin ibada ne. Wa qad sabata fi sahih, ya zo a cikin Sahih Bukhari, anna Jibril alaihi salam, ya ce lalle Jibril Allah ya ƙara masa aminci, lamma ja ila nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo wajen manzon Allah fi suratin arabi, a siffan balarabin ƙauye, sa'alahu anil islam, ya tambaye shi akan musulunci. Kala ya ce masa al islam, ya ce musulunci an tashhada Allah ilaha illallah, shine ka shaida babu mutawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa tuqimus salat, ka tsaye, wa tuqimas salat, ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zakat, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka ba da kai azumin watan Ramadan, wa tahujjal baiti in istata'ta ilayhi sabila, ka je aikin haji idan ka samu ikon tafiya. Wannan fa shine maganar Sheikhul Islam. Har a yanzu imanin ka ke karfafawa, yana gwada maka ka san waye Allah. Amma banda wannan tantiri mai batar da mutanen, shi damuwansa ka san shi ne, ka bauta masa, ka yi hidima wa 'ya'yansa da jikokinsa. Malamin shedan, ɗalibin shedan, malami kuma na shedan, malamin Allah kuma kaga irin lafuzansa, ga na shedan, ga na Allah, ga na shedan, ga na Allah, ga na shedan, ga na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka zaɓa cikin biyu, ka zaɓi ɗaya. Don haka ƙala sai ce famal iman. Shekul Islam ya ce menene imani? Wannan fa ko maganan imanin ma bai ba, ko maganan Allah ma bai kawo ba, ko aya ɗaya babu, babu. Wai kuma shine za a kalle shi a cewa shine mutumin kirki. Wallahi shine tantirin ɗan iskan gari, wallahi tantirin ɗan iskan gari Shehu Tijjani. Famal iman, Shekul Islam ya ce menene imani? Kada sai ce an tu'mina billahi wa mala'ikati, kai imani da Allah da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusuli da manzanninsa, wal ba'si ba'da al-maut, ka yadda za a tashe ka bayan mutuwa. Wa tu'mina bil qadari, kai imani da kaddara, khairihi alherinsa, wa sharrihi da sharrinsa, kai imani da wannan. Sai ya ce to fa mal ihsan, menene kyautatawa ji Sheikhul Islam? Sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bautawa Allah kaman kana kallon sa. Fa in lam takun tarahu, idan baka kallon sa, fa innahu yaraka, to shi Allah yana kallon ka. Summa qala fi akhir al hadis, sai ya faɗa ƙarshen hadisin, haza Jibril, ya ce wannan Jibril ne, ja'akum yu'allimukum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku addininku. Faja'ala haza kullahu min ad-din, sai sanya dukkanin wayannan abubuwan suna cikin addini. Wannan shine malamin Allah. Dan Allah 'yan uwa ku yi comment tsakanin abin da muka karanta Shafi 13 muka karanta a cikin littafin Al'ubudiyya na Shekul Islam, shafi 13. Dukka babu maganan Shekul Islam wanda ya kawo akan abauta masa ko a yi hidima wa dangin gidansu ko a san shi. Yawa, wannan sai da muka karanta shafuffuka 17 wanda suke ishara, amma duka babu maganan Allah a ciki. Magana ne kawai na mene? Magana ne na a san shi, magana ne na abauta masa. Dan Allah tsakaninsu waye na Allah, waye na shedan? Yawa, wai tsakanin waɗannan Shekul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu, ɗan albarka jinin alheri, da kuma Shehu Tijjani ɗan 419, cikinsu wanne ne ya kamata a ɗauka, wanne ne wanda ya kamata a bari cikin abubuwan da suke karantarwa littattafansu? Waye wanda ya kamata a siffanta da suna ɗan iskan gari a cikinsu? Waye ya kamata a siffanta? Wannan fa yana jin ƙamshin zamaninka, shekaransa 300 ne da ɗan wasu abubuwa da rasuwa, 200 da ɗan wasu abubuwa da rasuwa, ko zuwa 300. Wannan ko shekara 700 da rasuwa. Amma wai saboda ƙin gaskiya, saboda magana na walaqad saddaqa alaihim iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minina, sai da wannan yaron ya fito yake zagin Shekul Islam akan aikin da ya irin wannan aikin Allah da ya shine ba sa so. Sun fi so a bar mutane da wannan aikin shedan din, su ɗaura mutane akan aikin shedan, su ɗaura mutane akan aikin shedan. To duk ta taburza da kaji ana yi, duk ta taburzan da kaji ana yi, da musayan yawun da ake akan Shekul Islam da wani, da Shehu Inyas da Shehu Tijjani, duk akan wannan ne. Shekul Islam shine ya mene, ya karantar da mutane addini, ya hada su da Allah. Wayannan kuma sun karantar da mutane bautansu, sun hada su da kansu. To sai gaba ta afku tsakanin wanda yake so a bi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, da wanda yake so a bi shedan, shi kuma yuridu jaza'an wa shakuran min indin nas. To ta ina za a haɗu? Ta ina za a haɗu? Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, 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 mu ji tsoron Allah. Don haka wannan gaskiya ba za mu fasa bayyana ta ba. Ar-raddul muskit zama na farko, akwai zama na biyu insha Allah ta'ala. Raddul muskit da ta biyo baya, raddi ta yanke da za ta sa bakinka sai kai shiru insha Allah ta'ala. Iyaka maganan kenan, ba kwa karatu sai dai zage-zage. Waye sa ka zo ka kalli zage-zagen? Ai ina faɗan wannan saƙon. Waye ce ka zo ka kalli zage-zagen? Ka tafi ka je ka nemi inda zaka nemi karatu mana ka kalla. Wani ya kira ka ya ce dole sai ka buɗe data ka kalla ne? Akwai inda zaka je ka samu karatun, amma mu yadda wannan abun ya barke, to fa sai mun gama magance shi tukunna. Yawa, ba wanda ya ce maka buɗe dole sai ka kalla. Ka tafi inda zaka je ka kalli karatu, ka je ka kalla mana. In wannan bai maka a matsayin karatu ba da wayar da kai ba, tafi ka je ka nemi inda zaka kalla. Wani ya kira ka? Wani ya sa ka? Ba wanda ya sa ka. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Allah ka raba mu da malaman son zuciya, Allah ka raba mu da malamai yan 419, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Ya Ubangiji Allah, ka bayyana ta'addancin Shehu dan 419 wa al'umma domin su gane su ɗauki gaskiya a wajen malaman Allah. Ya Ubangiji Allah, ka bayyana alherin Shehul Islam Ibn Taymiyya da irin hidiman da ya wa addini, da kuma yadda ya bayyana gaskiya duk ɗacinta, da yadda rayuwarsa ya yi ta sa ta hatsari. Ya Allah, tsakanin waɗannan malamai biyu, da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi, tsakanin wannan malamai biyu kai, Shehul Islam Ibn Taymiyya wanda sanadin an zagi manzon Allah ya ba da umarni a nemo wanda ya zage shi domin a yanke masa hukunci a kashe shi, ya kuma ya zana littafi na As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ya Allah, idan shi yake son manzon Allah soyayya na gaskiya har cikin zuciyarsa, ya Allah ka wanke zuciyar al'umma su fahimci inda gaskiya yake, su ɗauki littattafansa su karanta domin su shirya. Ya Allah, idan wannan malami dan 419 wanda damuwansa a bauta wa iyalansa, a bauta wa ‘ya'yansa, a bauta wa ƙannen ‘ya'yansa, wannan shine matsalarsa a rayuwa, ya Allah ka nisanta zuciyar mutane da al'umman musulmi zuwa ga kansa, ka gwada wa mutane gaskiya ka ba su ikon bi, ka gwada musu ƙarya ka ba su ikon ƙauracewa ƙarya. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Duk abin da kuka fasa yi daidai ne akan ku. Ai na sha gaya muku cewa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya gaya muku, ku bi mu a hankali. Waɗanda da su biyo baya ba za su iya ɗaga muku kafa irin ɗagun kafan da ake muku ba.
Na tabbatar da ba a taɓa muku muwazana irin wannan ba. Ku tabbatar da cewa babu ɗaga kafa, duk abin da ke ciki sai mun faɗa. To lokacin ya zo. Ba kowa Sheikh Jafar ke muku ishara a kai ba, mu ne da ikon Allah, kuma muna yi ne da kyakkyawan niyya da manufa na cewa insha Allahu ta'ala Allah zai haska ma wannan al'umman su gane gaskiya. Da haka zokacin ɗaga kafa ya wuce, ba maganan ɗaga kafa ko kuma abin da ya shafi sassautawa, babu shi. Yawa, dama ya gaya muku lokacin sassautawa, wanda za su sassauta muku Sheikh Mahmud Gumi sun wuce, wanda za su sassauta muku su Malam Bawa mai shinkafa sun wuce, lokacin Sheikh Jafar yana sassauta muku yana ɗaga muku kafa sun wuce. Mu fa ba mu san wannan ba a tarihin mu, babu shi. Da haka duk inda gaskiyan take sai mun faɗa, sai mun faɗa. In ka ga dama ya ma daɗi, kai ka jiyo. In ka ga dama ya ma zafi, ba mu yi dan a ɓata maka rai ba, amma in ka ji ta da zafi, to haka saƙon ya gani, haka saƙon Allah madaukakin sarki ya so ya isar. In ka ji ta da sanyi ta faranta maka rai, to haka abin ya cancanta ya zo. Allah madaukakin sarki shi ya tsara a haka. Ƙaddarar ku ce Allah ya haɗa mu da ku a matsayin yadda kuka fito makiya addini, masu faɗa da addini, masu son rusa addini su tabbatar da shehunansu. To haka kuma Allah ya jarabce ku da mu. Mu kuma damuwar mu shine mu tabbatar da addinin akan gaskiya iya iyawan mu. Ba ma neman kuɗinka, ba ma neman taimakonka, ba ma neman agajinka, ba ma neman yardanka, ba wani abu na rayuwa da muke nema a wajenka. Yawa, liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Rayuwar mu ko mutuwar mu baya hannunka. Duk abin da kaga ya same mu, kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine zama na farko na karatu mai taken Ar-Raddul Muskit, raddi mai sa bakin mai hankali yayi shiru, mahaukaci kuma ya tababatu. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.